Jama'a, assalamu alaikum. Yanzu muna nan cikin garin Yawuri, a inda muke tare da Alhaji Sani Ka'oje, wanda yake mahaifi ne ga Malama Farida, wadda ɗaya daga cikin ɗaliban da aka ɗauka a makarantar FGC da ke birnin Yawuri. Malam Sani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa. To, Alhaji Sani, abubuwa sun kasance haka tun lokacin da aka ɗauki ita wannan baiwar Allah. Mahaifi kake, mun san soyayyar ɗa da uba da iyaye ma za a ce gaba ɗaya. To yanzu ga ya wurin wata da watanni ku ba ku ganta ba, shin ya kuke ji a matsayin iyayen ita wannan yarinya?
Gaskiya, in totality, bakin ciki ya lullube mu. Mu kwana da bakin ciki, mu tashi da bakin ciki, mu wuni da bakin ciki. Family entirely, abubuwan mu ya zo ya tsaya, businesses da sun bi sun zama paralyzed. Gaskiya tsakanin da Allah, gwamnati bata kula ba. An san shi gwamna Atiku Bagudu, jihar shi ta aka yi wannan al'amari. Ya yi hoɓɓasa na farko, batch 1 an kamai da su. Ya yi hoɓɓasa na biyu, batch 2 an kamai da su. Na 3 misa ba zai yi ƙoƙarin mai da wa'annan ba? Ya sa kafa ya shure wannan abin. To ya tuna akwai Ubangiji ba. Mu tashi da bakin ciki, mu wuni da bakin ciki, mu kwana da bakin ciki. To abin nan fa ya yi muna ƙurji a cikin zukatanmu. Duk duk zuri'an nan babu wanda bai jin zafin wannan abin da aka yi. Wannan abin, tsakani da Allah, ya yi yunkuri na farko na ƙoƙari, ya zo ya gaida mu, ya ɗan kwantar da hankulanmu, ya yi muna wannan jaje. Da shi da mai martaba Sarkin Yawuri sun nuna wannan ƙwarai da gaske. Har gobe shi Sarki Yawuri yana ƙoƙarin wannan al'amarin, kuma yana baƙin cikin wannan al'amari. To mu gare shi muke jin sanyi, amma gwamnati ta sa kafa ta shure. Shin ɗiyan nan 'yan Burkina Faso ne, ko 'yan Mali ne, ko 'yan Niger ne, ko kuma 'yan Ghana ne? Ya kamata citizens ne na Najeriya. Sannan kuma mun san ba hurumin shi bane, hurumin gwamnatin tarayya na Federal Government College. Ya kamata minista na education ya nuna concern, ya nuna damuwa. Minista bai yi ba, bai aiko ba, bai nuna muna jaji ba, bai aiko muna jaji ba, babu wanda ya aiko, ya bari muna ta wahala. Menene ma'anar wannan? Ana cewa ɗa a bar shi for one good year, shekara ɗaya cur, kai mahaifi baka ga ɗanka ba, yana nan sarkafi a wasu wurare kamar abin ga Hilani ne fa. Mun san su, sun san mu. Duka dai hillancin guda ne, fulakun guda ne, kowa ya san kowa ne. Saboda haka mu roƙe su da Allah, mun nuna musu mu individually muna ibada yan abin da Allah ya hore muna, sun ce ba za su yi ba. Saboda haka gwamnati ta yi failing, kuma ta yi failing tun da azzalumai ne su ma za su yi magani azzalumai. Muka ce a'a, mu ne za ku zalunta, ba gwamnati ba. Ɗiyansu suna nan, ku je ku ɗauko su bana. Matar gwamna ai tana da ɗiya, gwamnan yana da ɗiya, shi head of state haka nan kuma. Wata muke jin pains kuma a yi musu haka nan bana. Gaskiya tsakani da Allah, abin ya dame mu ƙwarai da gaske. Gaskiya zaluntan nan ta yi yawa, rashin kula. Ka ɗauki gafakka, ka rataye Alkur'ani, ka ce za ka kare muna mutuncinmu, ‘yancinmu, dukiyarmu, rayuwarmu, duk wannan ka sa kafa ka shure shi. To su ji tsoron Allah. Yaran nan wallahi an zalunce su, mu uwaye an zalunce mu. A yi abin da ya kamata a yi. Akwai wani wanda ya yunkuri da baya kuma ya yi shiru, ba mu ji shi ba, ba mu san dalili ba. Mu nan da kake gani, wallahi yan siyasa ne na ɗauka. Mu especially myself ɗin ga da kake gani, ni ɗan ɗauka ne na APC, amma yanzu yan PDP dariya suke, wallahi dariya. Har nan cikin falo na, har cikin gidana suke zuwa ce gashi an watsa ma kasa ga ido. Businesses ɗin mu sun tsaya don bakin ciki, ba mu zuwa ko ina. Akan wannan abin ma na bar ma farms ɗina ma sun yi breaking, abun ga yana ta oozing fish. Akalla hasarar da na ya hita miliyan 50 da wani abu don bakin cikin wannan diyatawa. Kullun ne, kullun ne sai ta kira, in ta kira ban iya ɗaukan waya. Mutane su ji tsoron Allah. Haƙoƙinmu suna bisa wuyan wayannan fa, wayanda suke governing ɗinmu. Su duba fa, sun ɗauki alƙawalin ga kuma sun saba wannan alƙawali. Don me misa haka?
Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ko ba indigene ba ne ko citizen na Kebbi ba ne? Hujjan mi? Don me? Gwamna bai dubawa ne? Eh, mu ba mutane ba ne? Ɗiyanmu ba mutane, dabbobi ne da za a bar su a yi dumping ɗinsu can? Eh, ya ji tsoron Allah fa. Eh, ga kuma nan zone ɗin ga ai akwai ɗan majalisa, sannan akwai minista na wanga zone ɗin. Babu shi, shi ba zai bi wannan abin ba, ya bi mana ya ga ƙarshen wannan abin. Tunda minista a federal level babba ne. Eh, I mean, senator a federal level babba ne. Eh, tunda duniya mun gani America senator babban mutum ne. Yau America za ka duba citizen ɗinta guda za a ɗauka, wallahi sai dai su rasa miliyoyi. Eh, a je sai an kwato wannan abu, sai an ceto wannan abu. Why not mu Najeriya mu yi wanga abu? Hujjan mi? Don mi? Ba mu da resources ne? Hujjan menene? In ba su iya ba su ga mana kai kowa ya sai da zai ya karɓo da shi. Eh, ya bai yiwa haka ne ya kasance mu ɗan Najeriya kuma 'yan Najeriya uwaye mu suna biya haraji, muna biya haraji, kuma a zo muna walakanci haka. Wani irin walakanci ne wannan? Wanda ya fi ɗiyarka tana shekara 1 da wani abu, tana can riƙe, kuna ji kuna gani. To ai ma su wayan ba uwaye ba ne? Alamu ne kama a ce zaki ya biyo ki da ke da ɗiyarki, kin gudu ka rufe ɗaki ka bar ɗiya waje. Eh, menene ka yi? Kai kana can kana kwana kana minshari, sannan ɗanka yana can waje yana ganin azaba, yana ganin akuba kala kala akan mutum nawa. Eh, babu jami'an tsaro ne? Menene ba a iya yi a Najeriya? Najeriya ita ce babba a Afirka. Komi tana iya yi, komi da ka sani. To menene a ce Najeriya ita ce baya ga komi? Kai, mu mun gaji da harkar mulkin Najeriya ga wallahi. Wanga APC ta addabe mu. Tsakani da Allah, ni ɗan APC ne, na riko kuma na ɗauka, amma wallahi ni yanzu ba ni ba harkata. Ya kamata ta san abin da za ta yi, ta ceto muna yaran ga, ba mu ɗai na ba, akwai sauran yara.
To, ranka ya daɗe, yanzu ko za ku iya tunawa ko magana da ita wannan yarinya?
To, ina ganin last 3 weeks ta kira ni. Ta tambaye ni gida kowa lafiya, ce lafiya lau. An ce ka yi zazzaɓi, na ce na ji sauƙi. Na ce ku fa, ta ce ba su da wani matsala. To jiya ko shekaran jiya ne shi terrorist ɗin kanshi ya karɓi nambanta ya kira ni. Da ya kira ni ya ce ita ta ce a kawo ta ta yi abun ga. Na ce ni fa ban son wayanka. Tsakanin da Allah ban son wayanka. Tun da na roƙe ka da Allah, kai Bafulatani, ni Bafulatani. To tun da babu fulaku mu aje shi. Allah zai kwato min ɗiyata. Insha Allah. Akwai haƙƙi. Sannan da aka yi shi well wishers, friends, daga nan Najeriya da abroad, kowa wallahi ya yi muna jaje. Amma ka dubi federal government, ko in kula babu ga lamarin nan. Ko in kula. Banda shi gwamnan da ya zo da shi mai martaba sarkin musulmi, mai martaba sarkin Yawuri, wallahi babu wani wanda ya zo ya muna jaje. Sannan kuma yaran ga da aka saka maza, don me za a tace mata ne? Ai inda za a yi ƙoƙari a yi wannan, sai a sako mata tukuna, yaran maza ai dole a sako su. Amma ana tace a ce yara 11 za a riƙe su, don mi? Sun hi kowa kyau ne? Ko ko sun hi kowa muni ne a Najeriya? Hujjan mi? Da su waɗanda ke da haƙƙin kwato muna ba su iya zuwa su je su kwato muna su. Eh, babu abin da ya rage tsakaninmu da su, kawai Allah ya isa.
Ranka daɗe, akwai ƙungiyoyi masu ƙwato haƙƙin ɗan adam, kuma waɗanda yanzu yi abun ga fuskokinsu ya juyo ga matsalolin da su wayannan yaran ke ciki. Wani kira ke gare ka zuwa gare su?
Gaskiya tsakani da Allah sun yi ƙoƙari. Kuma ina tsammanin mutane ne masu tunani, mutane ne masu hangen nesa, mutane ne waɗanda ba su da kwaɗayi, mutane ne masu tsoron Allah. Wallahi mun gode kuma muna kira su ƙara hoɓɓasa ga wannan al'amari. Allah ya saka musu da alkhairi.
To, ranka ya daɗe, zan so in dawo kusa-kusa da gida. Ita wannan yarinya cikin ɗiyanka nawa? Sannan za ka ɗan iya ɗan faɗa mana irin wasu 'yan halayenta wayanda a koyaushe in ka tashi kakan tuna, duk da yake ba ta nan, za ka tuna da irin wayannan halayen.
Yara na 19 ne. Allah ya blessing ɗinsu. Ita ta 15.
Sannan ita in ka dube ta, ka dubi physical feature ɗinta, physical feature da abin ga ɗinta, duk gaba ɗaya ni ne. Uwar baka ce, amma ni ta ɗauko. Sannan halaye na shine ta ɗauko. Ɗiya ce wadda take tun ta tashi she is very bright. Sannan baka ganin ta tana wasa, in dai sha'ani ne to na karatu ne, in na zuwa Islama ne to gaba take. Ko nan school ɗin kowa ya san da wannan. In wasu abun ga menene suke kira sports haka, in menene ta ce ba ta zuwa sai babanta yadda, sai kaga principal ya zo, sport officer din da vice principal nan nan su zauna su tambayi ni, ce su tahi. Ta ce, "Baba, ka yadda?" Na yadda. Mun sun dawo kenan daga Port Harcourt, bai hi kwana 2 3 ba, ina gona ta kira ni, ta ce min, "Baba, makarantar ta ishe ni." Na ce, "Ki haƙuri Farida, ina nan zuwa, insha Allahu zan cire ki daga wannan makaranta." Na dawo da zummar in je gaskiya in cire, don na kira wata cousin sister ta a Federal Government College Sokoto, ta neman mata admission, an samu ai komi da komi in cire ta. Gari yana wayewa an ka kira ni farm kuma na koma, to akwai wasu matsaloli, na je in solve wannan. Sai uwayen matan ka saboda al'amarin su yake suka yi sauri, in baban ya dawo na san shikenan. An ka koma ina zaune, na dawo ina zaune, aka ce an raiding jana in abun ga Federal Government Birnin Yauri. Wallahi babu abin da ya faɗo min ga zuciya, na ce diyata da ita ciki. Kuma haka yake. Wa'annan da sun ka faɗa, eh, su yan terrorist ɗin nan, ganinta da suka yi, suka ce, sai suka ce mata, suka sara mata, ce, "Sannu gimbiya." Ka ji abin da suka faɗi, shiga mota. Shikenan can suka je, bai daɗe ba, bai hi minti 30 ba, ta bugo min ta ce ga su da ita ciki, an ce za su je dajin Zamfara. Na ce ta hidu inda yake, Allah zai kare ki. Ba ma abun tuntuɓa ba, kira shi ne shi wannan wanda an riƙe da ita lokaci ina General Hospital quarters can, senior staff quarters ne. Shi yana yaro gidana yake bara, irin yana wanke-wanke, irin a aike shi kasuwa da sauransu. Ka gani irin wannan duba zai iya kula tun da lokaci yaranta ne. To sai da baya in ya kira ne ya ce mini ai shi ne wani, kuma ya ambaci yara na ɗai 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 duk gaba ɗai, ina wani, ina wani, ina wani. Ka dubi wannan abin yayi, eh.
Inda ma a ce kila an taɓa yi wani abu ne na hushi.
Babu wannan tsakaninmu da shi. Sannan can garinmu Kawoje gida duka babu inda bai sani ba, ya je can ƙarin ilimi. Lokacin da yake waya da wata cousin sister ita kuma akan ita Farida, ya ce, "Ai na san gidan wani, na san gidan wani, na san gidan wani." Look at this guy. Eh, inda akwai fulaku ciki, kana ganin bai sako min diyata? To babu fulaku, fulaku ya ƙare. Kaji batun abin da ake ciki kenan. Federal government ta kula, ta yi ƙoƙari, ta yi hoɓɓasa. Wata shi gwamna na farko ya yi tsakani da Allah mun gani, ya yi na biyu, to na uku inda ya failing shi ne rashin karɓo yaran ga mata. Sannan in za ka je a baka yara mata tukuna first, sannan a baka maza. Ka san maza kan dole a releasing ɗinsu, amma ba a baka ɗaya mata ba za ka yi abin nan, to ai ba kai komai ba. Kai menene? Eh, kuma matar shi tana kallo, ya jure ma, eh, kana matarka tana kallo, ita da waɗiya mu ta gare mu kamar ɗiyan mu wayanda aka riƙa yanzu ɗiyanta ne. Ita mata head of state ɗiyanta ne. To shin kana rashin kula da ɗiyanka, ka bar su su walakanta? Don shi ne walakanci mana. Walakanci duk ya haka na a ce an aurar da ɗiyarka wanda bai kai ka, wanda bai fi ka, wanda ma bai kai ko zo kusa gare ka ba. Eh, to menene ma'ana haka nan? Ai ƙoƙari in ma zama aka yi a zauna, in menene suke buƙata a kokarta a yi. Don da duk ya bugo mu ce mu dan hada abin da muka ce bai son kuɗi mu, kuɗi azzalumai yake so. Su wane ne? Ka dubi barawa ya ce ma wani babban mutum azzalumi. Imagine this, do Allah. Da an ƙyale shi kuma ana kallon shi, ana ganin shi. Eh, me wannan zalunci duk ya fi wannan? Har a ce wani na ƙasar shi ya faɗa maka kai dambalalle ne. Sannan abu tuntun yana ɗan ƙarami, kurji ne fa, in ba a yi treating ɗin shi ba, wallahi sai escalate, ya yi escalating. Eh, sannan harkan Fulani sai Fulani.
Ko an ce za a yi dialogue da su, inda ba Fulani an ka biɗa ba na cikin gari, wallahi babu yadda za a yi a gane kan wayannan yaran, tunda baka ganin dottijo cikinsu, duk matasa ne yara daga 'yan shekara 35 zuwa ƙasa. Duk wanda kaga tsoho ya to kwaɗe ne ya kai shi, amma duk wannan yara matasa ne. A tara su, a zaunar da su, a san abin da ake yi, me ke damun ku, kaza ne, menene kaza ne, kuma sai ku ɗan san abin da ake yi.
Akwai hoɓɓasa da wani babban malamin addinin Islam ya soma yi can gehen Kaduna, amma sai mutane suka yi ta suka shi, shi Dr. Ahmed Gumi, da ya tara su yana jin matsalolinsu, har ya fara kai musu riyojin burtsatse, rugoginsu yana yi, sai aka yi ta sukan shi kamar yana ba su goyon baya. Kamar kana ganin irin wannan hoɓɓasa ɗin zai iya kawo ƙarshen irin wayan ga matsaloli?
Eh to, kaga can baya abin da na gaya maka, Fulaku sai Fulaku, Fulfulde sai Fulfulde. Wallahi Bahaushe ya shigo cikin lamarin Bahillace, wallahi ba zai yi ba. Babu wannan tasiri. Mu ɗin ga da muka haihe su, mu ɗin ga da a tsohinsu, mu ɗin ga da muka a ubanninsu, mu za mu zauna da su, don mu muka san cikinsu, mu muka san wajensu. A biɗi Hillani tsohi, a biɗi Hillani waɗanda a ciki, don nan sun ka fa samu tarbiyyan ga ta karatun ga da suke yi, har su tashi su gurɓace. Saboda haka su ya kamata a haɗa, in an ka haɗa da sauran su Fulani a zauna. Amma duk Bahaushe ya shigo cikin lamarin na, wallahi karya ne. Don bai san cikinsu ba, bai san wajensu ba. Don wadda ka san ƙwaƙwalwan shanu, to Bahillacin daji haka wa lamarin shi yake. Inda ya fuskanta can ya fuskanta, don wallahi baka iya karkato shi. Sannan idan ka ce mishi riƙa mini wanga abu, Bafullata, yau ina gaya maka sirrin mu ne mu da Hillani. To wallahi in ka bari abu ya sukurkuce, wallahi shikenan. Shi wuce wuri walla zai. To in ba wuce wuri ba, yanzu yaran ga suna ɗaukan bindigogi su shiga daji. Tsakani da Allah. Su yi me? An zalunce su, akwai inda aka zalunce su. Akwai inda shi terrorist ɗin ya ce mini, "Baba, kakka ga laihin mu wallahi. Laihi guda ne nan shine akwai wani gwamnan da ya sa an ka walakanta mu, an ka sa an ka kashe mu, an ka kwashe duk dukiyar mu. Shine nan yanzu wallahi muke rama." Na ce to ai in ramawa ne yanzu ramuwa ya isa, ku bari haka nan, ku ji tsoron Allah mana. Ya isa haka nan. Sai ya ta dariya. Gahi? San to kaji, na ce in kuna yi ku yi shi ga inda ya dace, amma talaka shi menene? Yau da safe talaka bakin ciki, da rana talaka, da dare bakin ciki. Sannan in zai yi tafiya, hannun shi ga gaba. Sai a yi ta wayoyi, ka isa, ka kai. To, ka gani ko? Sukurkucewa ne da sakaci na gwamnati tarayya wallahi, duk ita ta kawo wanga lamari don. Tun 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 ya kamata abin nan a tsaye da shi, ai curbing ɗin shi, ai stopping wannan rubbish. Abu in yana ƙarami fa to kada ka bari ya girma. In fa ka bari ya girma wallahi abin nan matsala ne. Balle Bahillace, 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 ina gaya maka halayen mu kenan fa, ban ɗebe kaina ba. Wallahi matsala a akwai. Gaskiya, don Bahillace yana iya gaba da kai har shekara 100. Ɗiyan ɗiya du wallahi suka tashi sai su aikata wannan abin nan da suka yi niyyar yi. Kamar wasiya ne suke bari, ban san abin da suke bari ba. Shine matsala. Gwamnati ta kula, ta san abin da take yi. Najeriya fa Najeriya ce. Kuma mu ne Najeriya, mu ne a cikinta. Ba mu da wata ƙasa wadda ta yi mu na Najeriya. Sannan baƙin cikin ga ya ishe mu. Kai kana can kana kwana, amma kai baka san inda ɗiyarka ta yi abin nan ba. Ta ci, ta sha duk baka sani ba. Wahala duk gashi nan. Sahi duk ciki intimidation suke. Walakanci kala kala. To inda ɗiyan manya ne ake ɗaukawa, ai da yanzu ka fahimci abin da nika nufi. Don menene flimsy excuse tsakani da Allah? Idan an ka ce commander an baka oki, shin ba su da military tactics ne? They are well trained. Komi sun sani. Sun iya komi. Shin ba su da abubuwan ga da suke chemicalizing mutane su yi bacci, su sa su anesthesia, su dira su ɗauki duk abin da za su ɗauka, su kuɓutar da yaran ga, duk ba su da wannan ne?
Akwai ai wayannan units, akwai su America fa. In baka iyawa, to ka je ka invite wanda ka iyawa. Shi ya amfanin ka aje kuɗi, shi ya amfanin dukiya. Idan baka iya, kira wani wanda ke iya. Eh, America ba ta iyawa ne? Tana iya ko? Russia ba ta iya? Britain ba ta iya? Kada ka abun ga ka duka mawada yana hana tashi ne. Wani abin ga ya gagare ni, don Allah ku taimaka mini. To ana cewa a kawo siyasa ciki, mutane suna nakasa, suna walakanta. Don shi wannan walakanci ne mana. Talaka guda a America mutum ne wanda aka ɗauka da daraja. Talaka a Najeriya in sun yi miliyan, wallahi banza ne shi, shi da banza shi ne. Ba gashi nan ba? A tsare su daji, a kashe su, a kwashi dukiyarsu da sauransu, bayan kun yi rantsuwa da Ƙur'ani, sannan za ku abun ga protecting ɗinsu. Amma ina? Menene ma'anan wannan? Kai, ku ji tsoron Allah fa. Wallahi tallahi akwai inda za mu magana ba ka iya yi, wanda aka zalunta wallahi shi ne.